Ya karya noma? Wa ya karya? Ina noma ta karye?
Sun ce an shigo da abinci.
In an ce dole a shigo da abinci, dole ne wannan. Saboda a nan muke gani mutane suna nuna kansu a bidiyo, suna sawa a social media cewa ga store ya cika da masara, ba zai sai da buhu ɗaya nan ba sai masaran nan buhu ɗaya ta kai 150,000 sannan ya fitar ya sayar. Mutane ana kuka ga abinci an noma, a fitar a sayar, mutane na ɓoyewa, ana kuma ɓata ma gwamnati suna cewa ana yunwa. So ka gaya min abin da zai sa gwamnati ba za ta shigo da abinci domin ta tilasta wancan ya fito da shi ba.
So ba manoma aka karya ba kenan?
Ba manoma aka karya ba, 'yan kasuwa aka karya, masu ɓoye hatsi su aka karya.
Masu dogon buri kenan.
Masu dogon, masu mugun buri dai.
To.
Masu mummunan buri wanda suke siya su ɓoye sai yayi ɗan karen tsada su siyar. Wanda ba ruhun Islama a zuciyarsu, ba tausayi a zuciyarsu.
So ashe magana da ake na cewa an karya manoma, ku a jam'iyyar
Ba wanda ya karya manoma. Duk wanda ka je na kuka, dan na kama ne ke kuka. Wanda zai je kasuwa ya saya ya ɓoye, in yayi tsada ya ƙwarai kuwa. Jada. Hanyar zuwa Jada local government ma babu. Gwamnatin Buhari nan, marigayi Buhari nan, ita ta yi hanya zuwa Jada. Ya za ma a yi a ce shi in banda ma rashin ta ido ya ce wai yana takara?
Shi Atiku?
Kwarai kuwa, a rashin ta ido ne.
'Yan arewa
da rashin dubawa. Waye dan arewa da ke son shi?
Jihohin arewa na ana ganin nashi ne.
Ai wani arewa?
Kamar ya hana muku tasiri.
Da aka yi zaɓen da ya wuce, guda nawa ya ci a arewa? Jihohi nawa ya ci a arewa?
Zaɓen shekara ta 2023.
Eh, guda nawa ya ci jihohin arewa? Guda nawa ne ya samu kashi 25? Guda nawa ne ya tsere ma duk wani ɗan takara?
Wai shine abin lissafi.
Ko kashi 20 fa bai ci a Kano ba. Kashi 15 ma bai ci a Kano ba.
Ya wakila Kwankwasiya ce ake ganin ta hana shi.
To ya za a yi in har ka isa wani ya hana ka? Duk da aka yi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara, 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 Shahara.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a Kaduna, arewacin Najeriya. Kuma a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show, inda yau muka samu bakuncin Alhaji Ibrahim Bayero Zango, a General Overseer na mai girma gwamnan jihar Kaduna. Gobe maka barka kasance da mu a wannan rana, Honorable.
Barka ka dai.
To yau gashi Allah ya kawo ka wannan tasha.
To, Malam Mustapha.
Wanda muka ta fama, abubuwa suna ta faɗowa.
Sosai, kala kala.
Shirya, sai an shirya.
Kala kala.
To Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbi.
Alhaji Ibrahim Bayero, ya kake kallon tafiyar da gwamnatin APC a jihar Kaduna? Bari mu fara da jihar ka ta haihuwa.
Na'am.
Jihar Kaduna, domin 'yan jihar Kaduna an ji korafe-korafe da dama dangane da gwamnatin mulkin Malam Uba Sani.
Haka.
A matsayin ka na General Overseer, wace irin ansa zaka bamu da mu da masu kallon mu da sauraron mu?
To, ko da yake ban san kalan koke-koken da kace ana yi ba, amma dai shi bil'adama ai duk tsanani da mai jin daɗi.
Duk wuya.
Duk wuya da mai jin daɗi.
To fa.
Sannan duk jin daɗi akwai mai jin wuya. Duniya ba ta taɓa tafiya bai ɗaya ba. Ko da zamanin annabawa da zamanin sahabai.
Na'am.
Wannan hurumi ne na Allah, shi ya ga dama yake yin haka. Saboda haka shi gwamnatin Malam Uba Sani da Allah ya kawo shi, a murnan da muke babban guda ɗaya ce. Abubuwan da muka ce mai girma gwamna Malam Uba Sani zai yi a matsayina na General Overseer, Governor Uba Sani Media Forum, wato ƙungiyar yaɗa manufofi da nasarori na mai girma gwamnan jihar Kaduna a kafafen watsa labaru, alƙawuran da muka faɗa ko abubuwan da muka dinga alƙawarta ma mutane, mun babban shine mun gaya musu idan Uba ya zama gwamna ba za a ji kunya ba.
Lokacin yaƙin neman zaɓe kenan?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ka ko ga babu shakka ba a ji kunya ba, domin me? Domin yau ka je ka duba, ba wata ƙaramar hukuma a jihar Kaduna wanda ba a yi mata titi ba.
A Kaduna fa?
Ƙwarai da gaske.
23 ƙananan hukumomi.
Ƙwarai da gaske, ba wata ƙaramar hukumar da ba a yi mata titi ba, ko ake yi mata titi, wasu an gama, wasu ba a gama ba. Sannan kuma idan ka koma ɓangaren kiwon lafiya, mai girma gwamna Malam Uba Sani da ya zama gwamna, asibitocinmu na shaka tafi, gwamnatin da muka gada ta yi hoɓɓasa wajen farfaɗo da su.
Gwamnatin Nasiru El-Rufai kenan.
Ƙwarai, ta yi nasara wajen farfaɗo da su.
Ka yi ba ma wannan.
Da kuma yin hoɓɓasa wajen inganta wasu daga cikinsu. Sannan mai girma gwamna lokaci yana sanata ya ma ba da tallafi a kan gyara wasu daga ciki.
Abin mamaki, abin tausayi, abin takaici shine manya-manyan asibitocinmu, wato general hospitals, wa'inda ake kira irin General Hospital Kawo, irin General Hospital Sabon Tasha, irin General Hospital irin na Gambo Sawaba, irin General Hospital Kaciya, irin General Hospital Gwantu, irin ire-iren wa'innan asibitocin, kamar Gwamna Awan.
Kamar Gwamna Awan.
To irin wa'innan asibitocin halin da suke ciki ashe ma gaba ɗaya baya faɗo.
Wai a gwamnatin baya kenan?
Gwamnatoci dai, gwamnatocin baya. Sai ya kasance a lokacin da mai girma gwamna ya je ya dubi wani asibitin tunawa da mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, marigayi Alhaji Muhammadu Dabo Lere, a Saminaka, ya ga halin da wannan asibitin yake ciki. Ashe ma daga Saminaka da Lere da sauran garuruwa ma, ashe in ma an samu wasu marasa lafiya, jihar Kano ake kai su, wasu kuma Plateau ma ake kai su. Saboda lalacewa, eh, makwabtan jihohi ake kai su.
Maƙwabta.
Wannan wani irin abin kunya ne. To shine mai girma gwamna ya ce to a bincika mashi ma wani hali duka asibitocin suke ciki. Aka ce yadda ya ga wannan na Lere na Saminaka nan, to haka ma sauran suke, sai dai wanda ta fita muni. Shine ya ɗauko guda tara aka yi masu aikin gaggawa.
Wai a nan jihar Kaduna?
Yau ka je ka dubi General Hospital na Saminaka, asibitin tunawa da marigayi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Muhammadu Dabo Lere. Ka je ka ga yadda asibitin ya zama yau. Yau ka je ka duba asibitin Kawo, sannan ka tambayi al'umman wurin ka ce ya da wannan asibitin yake kafin Uba ya zama gwamna.
To amma
Yau ka je ka ga asibitin Giwa, kuma ka tambayi al'umman A ƙaramar hukumar Giwa, ka tambaye su wani hali da asibitin yake
a ƙaramar hukumar Giwa. kafin zuwan Uba Sani.
Kafin zuwa mai girma gwamna Malam Uba Sani. Ka je ka duba asibitin Gambo Sawaba ka ga halin da yake ciki a lokacin. Yau ka je ka ga abin da mai girma gwamna ke yi a cikin shi, har yanzu ma ba a gama shi aikin wannan asibitin ba. So yanzu asibitoci sama da guda 12 an gama gyaran su duka, sun dawo cikin hayyacinsu. Saboda me? Saboda yanzu kowane ɓangare an kawo mashi kayan shi, an kawo mashi gadaje, an kawo mashi kayan aiki na zamani, wanda ba duk wani mara lafiya ne za a iya turo shi ya zo asibitin koyarwa na Barau Dikko ba. Ballantana ma har a ce za a wuce da shi Shika na koyarwan Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ba. Ba kowane mara lafiya ne daga ƙaramar hukuma za a iya ɗauko irin wa'annan marasa lafiyan a kawo su Barau Dikko ko a kai su Shika ba, wanda zai gagari wa'annan asibitocin.
Overseer ne ke wannan bayanin fa.
Za ko ka ga irin wannan ciwo. To mai girma gwamna ya yi hoɓɓasa ta wannan ɓangaren. Muna godiya kuma ba mu ji kunya ba. Sannan ka je ka dubi ɓangaren ilimi. Mai girma gwamna da ya zo ya tarar manya-manyan makarantunmu da suke a jihar Kaduna, ɗalibai da yawa kashi 40% sun fita saboda tsadan makaranta. Mai girma gwamna ya zo ya zabtare kuɗin makaranta, yaran jama'a suka koma karatu. Ina nufin makarantun gaba da sakandare, irin su Jami'ar Jihar Kaduna, irin su kwalejin horar da malamai ta gidan waya, irin kwalejin kimiyya da fasaha na tunawa da marigayi magajin garin Zazzau, Malam Nuhu Bamalli, irin kwalejin horar da jami'an kiwon lafiya da kimiyya da fasaha, makarantar tunawa da tsohon Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Shehu Idris da ke Makarfi, da wannan wacce take Tudun Wada ta koyar da angwan zoma, da wannan wacce take Fambeguwa ta koyar da malaman jinya. To duka irin wa'annan makarantun, ina tabbatar maka talakawa da yawa sai da suka fitar da 'ya'yansu daga karatu, ba za su iya biya ba saboda tsadan da kuɗin makaranta yi. Mai girma gwamna aka ce mishi to ga koke, tun ana kamfen aka ce ga koke koken talakawa fa. Yana hawa abin da ya fara yi kenan, ya rage kuɗin makaranta. Nan ya rage 50%, can ya rage 35%. Me?
Al'umman Kaduna shaida ne?
Al'umman Kaduna su shaida ne, kowa ma shaida ne. Har wanda ma ya ji labari daga kafafen watsa labaru ko ya ji daga bakin wani ma shaida ne.
Abu da yake aiki.
Saboda a lokacin da aka yi abin ba ƙaramin murna al'umma suka yi ba, ba kuma ƙaramin jin daɗi aka yi ba.
To, Honorable Ibrahim Bayero, wa'annan al'amura na ji daɗi da ka fara da nasarorin da aka samu da kuma tabbatar da cewa ku da kuka haɗa manufofin wannan gwamnati tun ana yaƙin neman zaɓe ba ku ji kunya ba.
Ba mu ji kunya ba.
To amma 'yan jihar Kaduna an jiyo fa ba'arin mutane, musamman 'yan jam'iyyu, suna korafi akan cewa mai girma gwamna ma baya zama jihar Kaduna, ba a yi taron majalisar zartarwa ta jiha ba da majalisar wane ne, duk wa'annan abubuwa ba a yi su a wannan jiha ba, kuma ba a ganin mai girma gwamna ya tare a Abuja da a ƙasashen duniya. Ya kake kallon wannan?
Eh, ai suna da yancin su yi maganganun da suka ga dama su yi, amma ba haka ba ne.
Ko amince?
Ba haka ba ne.
Ta yaya to?
Surutun su kawai suke. In za a yi majalisar zartarwa ta jihar Kano, da su za a zauna? Ko sai an sanar a gidan rediyo cewa za a yi majalisar zartarwa? Duk wannan rashin abin faɗe ne. Ai ya kamata su dubi wa'annan mahimman wuraren ne su ce meye ma taro a cikin harkan mulki?
A tan
Meye ma taro?
To fa.
Ka ce ina ake kashe dukiyan jihar Kaduna shine babban magana. Ya ake da dukiyan jihar Kaduna shine babban magana, za mu saurare ka. Ka ce kuma wasu ayyuka mai girma gwamna ke yi, za mu saurare ka. Amma kana faɗan abin da ba ko an yi baka san an yi ba, ko ana yi baka san ana yi ba. Ka ce wai irin su zaka faɗa?
Ba su da haƙƙin Ba su da haƙƙin su sani.
Ai abin da ba su da haƙƙin su san ko an yi majalisar zartarwa ko ba a yi ba. Ba su da haƙƙin su sani cewa mai girma gwamna na gari ko baya gari. Ba su da haƙƙi, ko su 'yan jiha ne ba su ma sani ba.
To, 'yan jiha ne fa.
Yanzu yau sun san ina yake? An taɓa yanzu, bari ka ji.
Na'am.
Mai girma gwamna Malam Uba Sani da ya zo ya tadda jihar Kaduna akwai bashi har wuya. Gwamnatin jihar Kaduna ba za ta sake iya cin wani bashi ba. Kamar wani yanayi ne da gwamnatin Osun can kudu maso yamma ta taba shiga lokacin Lokacin gwamna Aregbesola.
Ta samu kanta a ciki. Rauf Aregbesola.
Rauf Aregbesola. Lokacin da yake gwamna, saboda yawancin bashi, to ina tabbatar maka bankuna ma da ke bashi bashi ya biya albashi kafin a ɗan samu wani abu na bankunan cikin gida ma sai da suka daina bashi.
Ba a maganar waje.
To gwamnatin jihar Kaduna ta kusa samun kanta a wannan yanayi a lokacin da Allah ya kawo mai girma gwamna Malam Uba Sani gwamna. Idan bai na kuma mutum ne wanda ya san harkan duniya, wanda ya san harkan wayayye, wanda ya san menene ake nufi da mulki. In bai yi faɗi tashi ba, gaya min inda za a yi ya samo kuɗi da za a yi aiki a jihar Kaduna. Ai sa hannu a kawai zai yi ana mai dariya. A duniya, a gunshi ma na fara jin cewa ashe a duniya akwai kuɗin bashi, akwai kuɗin tallafi. To wannan kuɗin tallafin da ya fita nema su ne jama'a ke cewa baya zama. Da baya zaman bai je ya wawuro kuɗi ya zo ya gina ma talakawa wanda suke tagayyararru gidaje da gwamnatin Qatar ta bayar a Millennium City ba. Ba a zo an gina wa'annan gidan ba. Da bai yi wa'annan tafiye-tafiyen ba fa. A wannan tafiye-tafiyen ne fa ya je ya samo kuɗin da aka zo aka gina mana cibiyoyin koyar da sana'o'i na wa'anda ma ba su yi makaranta ba guda uku manya-manya wanda kaf Najeriya yau babu irinsu.
Wai duk
Ɗaya a Rigacikun, ɗaya a Soba, ɗaya a Samarun Kataf. Ka je ka ga irin dukiyan da aka zuba a wurin.
Kayan aiki na zamani?
Komai. Shugaban hukumar kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta Najeriya, NBTE, Bashir Bugaje, zuwa yayi ya ce kaf Najeriya babu makarantar koyar da kimiyya da fasaha, polytechnic kenan, da take da kayayyakin da wayannan cibiyoyin ke da shi.
Wacce Uba Sani ya gina?
Wa'anda Uba Sani ya gina su ga sunan guda uku. To da bai fita yayi wannan yawon ba fa, ina zai samu ai? Duk cikin kayan da ya samu tallafi ne aka yi wa'annan abubuwan. Wani da zai zo yana ce mana, waye zai zauna yana sauraron su? Ai in kaga ka fita ka san inda zaka ne. In baka san inda zaka ba, a gida zaka zauna. Ai rashin wayewa ne da rashin gane ma menene ake nufi da mulki shi yasa suke irin wayannan surutan. Idan uba mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zauna wuri ɗaya, ka gaya min me zai iya yi? Ai shugabanni sai da fita. Shugaban ƙasan America baka ganin shi a ƙasashen duniya? Su ma da suke mulkin duniyan ma dukanta baka ganin su a ƙasashen duniya? Kwanan nan fa ka gan shi a China ya je neman wata alfarma. Kwanan nan, kwanan nan.
Shugaban Amerika.
Shugaban America kwanan nan ya je. Ko ba a gan shi ba? Sai mu ne nan kar mu fita, kar mu je mu nemi duniya. Ka taba ganin mutum ya wadaci kanshi da kanshi? A wannan sai Allah ta'ala. Shi kaɗai ne ya wadaci kanshi da kanshi. Amma duk wani bil'adama a duniya yana neman tallafi.
To amma Ibrahim Bayero, ana ganin cewa kamar kila wai masu adawa da gwamnatin naku suna cewa kaikayi ne ya koma kan mashakiya, ai Uba Sani shine ya uwa da makarbiya wurin ciwo jihar Kaduna bashi.
Ai cin bashi ai ba laifi ba ne. Ai ba laifi ba ne.
A hukumance ma?
A yi mana. Balle ma irin bashin da ya sa hannu aka karɓo na World Bank.
Da Bankin Duniya.
Eh mana, ai wannan ma tallafi ne, ai kusan tallafi ne shi. Inda na Bankin Duniya ne. Ba laifi ba ne ba ai. Ai shi sa hannun da ya aka karɓo bashin ba laifi yayi ba ai. Ai ba mugun abu ba ne. Abu ne mai kyau kuma haka ake so. Ai shi yasa Najeriya tana cikin ƙasashen da suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Najeriya.
Dole tana ciki. Tana cikin ƙasashe da suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ko da
So don me ba za mu amfana ba, kuma tana biyan kasonta a cikin harajin da ake yanke ma ƙasashen da ke ciki?
Ɗaunin da ake bayarwa.
Ƙwarai kuwa, ana bayarwa. Najeriya tana bayarwa. To don me mu ba za mu amfana da kuɗin Bankin Duniya ba? Ai dole ne a yi. So muna maganan ba wai shi kaɗai ne bashi ba, ai basussukan Allah yawa da su, shi fa a bashi ɗaya sa hannu. Basussuka kuma sun fi shida, sun fi bakwai, wajen basussuka takwas.
A jihar Kaduna.
Manya-manya.
Wanda aka ciyo?
Wanda aka ciyo kafin ya zo.
To amma Ibrahim Bayero, an ce cire tallafin mai ya sa an baiwa gwamnoni kuɗi, amma a jihar Kaduna 'yan Kaduna da 'yan jam'iyyun adawa suna kokawa ba su ga komai ba.
Ai rashin fita ne.
To.
Ai suna zaune ne a cikin ɗakunan su, ya za a yi su Yanzu ka je ka duba mana, ko da nan ka tashi a nan jihar, a cikin garin Kaduna.
A maraya kawai suka zaune.
Ka je ka duba ka ga me ake yi a hanyar nan na Kabala zuwa Hayin Barnawa. Ka je ka ga irin abin da ake yi.
Yanzu haka?
Yanzu haka ka je ka gani me ake yi a Ka je mu aje a duba mana.
Ka yi ƙalubale?
Sannan wannan titin nan da ke addaban mutane na daga Malali can ƙarshe wajen Federal Government College, wannan titin da ya huda ya bulla 'yan majalisu ta Angon Dosa zuwa Sabon Kawo, ka je ka ga wannan titin, ka ga irin aikin da aka yi mashi.
Hanya ta ce wannan.
To wannan ƙaramin aiki ne? Sannan mutum ya ce maka wai ba su ga abin da aka yi ba. Ya za a yi su gani? Yanzu wannan aikin da mai girma gwamna ya je, wanda gwamnatoci kala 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 tun zamanin soja suke gudu, yau mai girma gwamna ya yi yunkuri ya kawo ƙarshen shi, harkan zaizayewar ƙasar nan ta Rigasa, inda ya fitar da kuɗi maƙudai naira biliyan 34, za a kawo ƙarshen shi. Ni ɗin nan tun ina aikin jarida zamanin soja, mai girma marigayi hakimin Rigasa ɗan Galadiman Zazzau, marigayi Allah ya ji kanshi da rahama, Umaru Idris, ya tara 'yan jaridu yana kira ga gwamnatin sojoji a wannan lokacin a taimaka. Lokacin ma tsawon zaizayen bai wuce kilomita 6 ba. To yau tsawon wannan zaizayen kilomita 17.
Ya ruɓanya.
So nawa? Mai girma gwamna dole ya yi hoɓɓasa.
Shi Malam Uba Sani.
Yanzu ya ba da aikin gidaje guda 700 za a biya diya, wanda wannan zaizayen ya shafi gidajensu. Gidaje 700. Sannan aka kiyasta diyan da za a biya naira biliyan 2, naira miliyan 2,000. Ƙaramin aiki ne wannan? Sannan a cikin shi da aka duba aka ga tsawon titin, sai aka raba abin uku. Wanda za a fara yi na farko, aka ware gidaje 137, su aka fara ba cekin kuɗi na biyan diya, a fara gama nan tukuna, sannan a sake ɗiban wasu, sannan a ba da diya, sannan a matsa. Saboda kar ka tashi, kar a zo a ce ka tashi kuma aiki bai zo gidanka ba. Saboda ana yi abin ne da tausayi da fuskan hulɗa da jama'a, da mai jama'a ke buƙata, kuma wane yanayi jama'an suke ciki. Ana yi ne harka ne na tausayi da jin ƙai.
Wai ga aikin da za a yi kuma ga biyan diya.
Kwarai kuwa, dole a biya diya. Saboda ai Ibtila'i ne ta sami al'ummanka.
A jihar Kaduna.
Wani katanga ne nashi ya zube duka. Wani gidan rabin gidan ne ya zube duka. Wani kusan gidan shi abin da ya rage kashi 1 ne bisa uku na gidan shi ya rage.
Zaizayar ƙasa.
Duka ya daftare.
Inna lillahi.
Idan ka je ka ga wannan wurin fa, Malam Tsafe, in ka je ka ga wannan wurin, wallahi ka riƙe kai.
Abin tausayi.
Ka rasa menene ya sa tun talatai ne ba a yi wannan aikin ba. Me ake jira? Na gaya maka fa, shekara kusan 25 da ya wuce, shekara 30 ma da ya wuce, don tun 1996 tsohon hakimin Rigasa, na gaya maka, Malam Umaru Idris, Malam Umaru Idris, mahaifin wannan hakimin na yanzu, yake kira a zo a yi.
Marigayi.
Lokacin ma bai wuce kilomita 6 ba inda zaizayen ƙasan ta taɓa. Yau ana maganan kilomita 17.
Ta mamaye.
Ta mamaye.
In an ƙyale ta ma, za ta zo ta raba wannan hanyar daga bakin ruwa zuwa tashan jirgin nan da ake zuwa a hau aje Abuja, za ta datse shi ta raba shi biyu in an ƙyale wannan zaizayen ƙasa ta ci gaba da tafiya.
To wannan abun a jinjina mai girma gwamna ne.
Wajibi ne ga mai hankali fa, amma ga mai hankali fa, amma ko ka je ka binciki mutanen da aka ba su cikin kuɗi aka biya su diyya da kuma al'umman wannan yankin, ka ji irin menene ke zukatansu na farin ciki game da wannan aiki da mai girma gwamna ya ɗauko. To ka duba irin wannan kenan. Sannan ka dawo ka dubi harkan gonan nan. A shekara 8 na gwamnatin Buhari ba da gwamnatin Malam Nasiru a jihar Kaduna, gaba ɗaya an manta da harkan taki kwata-kwata, babu. Manoma sun koma wani halin ha'ula'i, in baka da kuɗi baka iya noma, don talaka bai iya sayan buhu ɗaya. Sannan ga masifa ta samu duniya, ga Ukraine da Rasha suna mugun fada, ya sa taki an rasa taki a duniya.
Yaƙe-yaƙen da aka ta yi.
Duka da ake yi ma ba an gama ba ne, ya sa taki ba zai samu a sauƙaƙe ba, saboda duk duniya sanadarin da ake haɗawa a yi taki a duniya yana Rasha ne da Ukraine, duk duniya.
To kuma ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya. Kamar harkar man nan ne na fetur, ai a ce maka yau ba zaman lafiya a yankin Iran, a yankin Gabas ta Tsakiya. Ka duba an kulle wannan mashigi na Hormuz da ake ta surutu akai, yau baka ga mai ya sake ɗagawa sama ba tunda yaƙi ya dawo ɗanye.
Wato wani abu kila ba laifin hukumomi ne ko gwamnati.
Ai duniya ce duka, ai mu nan da sauƙi ma. Ka je ƙananan ƙasashen nan na Turai ka ga masifa. Biredi wannan in za su saya sai an yi layi. Biredi wannan in za a saya, in ka je ƙananan ƙasashen nan na Turai, ƙasashe 30 na EU, banda manya-manyan irin su Italy, irin su Rasha, irin su France, irin su Germany, banda irin wa'annan ƙanana ƙanana irin su Chile, irin su Nicaragua, irin su ƙanana ƙananan dai irin su Portugal da sauransu. Ka je ka ga irin wahalan da suke ciki sakamakon wannan yaƙi da ake yi a Ukraine. Mu gode Allah, yanayinmu yana taimakon mu. Bai wanda Allah ya wa Najeriya tana da yawa, arzikin da Allah ya wa Najeriya tana da yawa. Saboda haka hoɓɓasa ɗin nan shi ya sa mai girma gwamna da ya leƙa ya ga talaucin ta yi yawa, talaucin ya kai inda ya kai, shi yasa ya siyo taki wancan shekaran 2024 ya raba kyauta buhu biyu ga talaka wanda bai iya sayan buhu ɗaya. Bara ma yayi haka, bana ma yayi haka, jiya jiyan nan aka kaddamar da raba na bana.
Duk da a kawo sauƙi ne ga al'umma.
Don dai a samu sauƙi, wanda bai iya yin noman yayi, wanda bai iya sayan buhu yayi, ya samu dai ya riƙe ko da buhu biyu, akalla dai tattalin arzikin mutane ya dan farfado.
To Ibrahim Baro, mun ji wa'annan bayanai da kuma yadda wa'annan al'amura suke tafiya. Bari mu shiga siyasa tsundum gadan-gadan.
Na.
Jam'iyyar APC tana shan suka da raddi da martani a tarayyar Najeriya, wanda har ake ganin cewa 'ya'yan jam'iyyar APC ma suna jin tsoron haɗa hotunan su da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma ga 'yan arewa da suke fafutukar karɓar mulki, musamman irin su a Wazirin Adamawa da kuma nan inda muke ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar NDC. Ya kace kwatanta ƙarfin wa'annan jam'iyyu da kuma karɓo su a Najeriya da yadda za su iya karawa da jam'iyyar ku ta APC?
To shi Bahaushe da ya ce komai daraja ta ka sai sai.
Haka.
Shi irin wayannan abubuwan duka rabu da su. Su suna surutai ne kawai Na faɗi tashi.
Kamar ya surutu?
Ina so da ka fita nan ka je ka dubi allunan da aka sa na mai girma gwamna, ka je in baka ga wanda aka haɗa, wanda aka yi shi sikau shi kaɗai, wanda ba a sa hoton shugaban ƙasa ba. Ai lokacin yin postoci ma bai yi ba.
An ce ba za ku iya
Amma alluna da aka yi, wanne ne ba hoton shugaban ƙasa? Ka je ka duba ka gani, ko Kano ka je ka duba, ko Katsina ka je ka duba, ba inda babu hoton shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Da ya cire tallafin mai ya ba gwamnoni kuɗi, kuma gwamnoni suna hoɓɓasa. Hoɓɓasan nan da suke kuma shi yasa ake ɗan jin sauƙi, ba duk ma wannan ibtila'i da ya same mu na yaƙe-yaƙen nan ba. Saboda ka su Atiku Abubakar da suke maganar takarar nasu, da ma sun daina yaudaran talakawan arewa da ya fi musu.
Kamar
Domin yaudaran talakawa suke yi.
Ban fahimci yaudara ba.
Ba da gaske suke yi ba.
Duk wani takarar da
Shi ne fa aka fara gwada shi 1999, ya je ya ba arewa kunya, ya ba mu kunya, ya lalata amanan da aka bashi.
Shi Atiku?
Kwarai kuwa. An tura shi ne ya je ya yi mataimaki na Obasanjo, ya je ya yi fada da Obasanjo aka tura shi.
Wakila ya saba da ra'ayoyin shi na
To da shi ra'ayin shi ake yi? Ra'ayin Atiku aka ce a je a yi a wurin? An ce ne mataimaki, bai karanta dokokin mataimaki ba ne?
Da irin aikin shi?
Da irin aikin shi da za ka je ka yi faɗa da shugabanka. Mu da muka ce ka ba mu wakilci mai ma'ana a yi sha'awanka, ya gama mulki ma ya ce bai taba ganin wanda ya san amfanin kujeran mataimaki ya mika maka mulki ba, he ka je ka tsokane shi faɗa. Kuma faɗan da ka tsokanan kuma ai ba kai kaɗai ta shafa ba, har arewan ta shafa.
To ya ce ya hana shi ƙoƙarin zarcewa ne yau.
To ya zai wani ai kafin ma a zo maganan zarcewa ake faɗan ai.
Tun a tenuwa ta
Wane ne ya ma za ka yi maganan ta zarce? Wani ta zarce?
Wa'adin farko kake magana?
Wa'adi na biyu da aka zo ba a yi faɗa ba. Wa'adi na farko ai Obasanjo ya bar mai komai na hannun shi, shi yake komai. Me ya yi har Obasanjo ya gama mulkin shi shekara 8 bai je garin shi Adamawa ya kaddamar da aiki ko kwara ɗaya ba?
To a kila ba hurumin shi ba ne tunda Sai ya yi
Ya ba hurumin shi ba? A ce bai shigar da aiki ko kwara ɗaya ba daga budget ɗin da aka yi a shekara 8 a jihar na jihar shi ta Adamawa, ba hanya kwara ɗaya. Dubi irin titunan da aka bayar a zamanin su ne fa aka yi titi. Muna da ministan ayyuka, ƙaramin ministan ayyuka fa muke da shi, amma aka ba da aiki daga nan refinery sai da ya kai Kafancan, amma babu ko kwara ɗaya a Adamawa, babu ko kwara ɗaya a Taraba. Jihohin shi fa kenan. Hanyar zuwa garin shi ma babu hanya.
Wai ganye kake nufi ko?
Kwarai kuwa, Jada, hanyar zuwa Jada local government ma babu. Gwamnatin Buhari nan, marigayi Buhari nan, ita ta yi hanya zuwa Jada. Ya sa ma a yi a ce shi in banda ma rashin ta ido ya ce wai yana takara.
Shi Atiku?
Kwarai kuwa, rashin ta ido ne.
'Yan arewa suna ƙaunar shi yanzu.
Da rashin dubawa Waye dan arewa da ke son shi?
Jihohin arewa na ana ganin nashi ne.
Ai wani arewa?
Kamar ya hana muku tasiri
Da aka yi zaɓen da ya wuce, guda nawa ya ci a arewa? Jihohi nawa ya ci a arewa?
Zaɓen shekara ta 2023?
Eh, guda nawa ya ci jihohin arewa? Guda nawa ne ya samu kashi 25? Guda nawa ne ya tsere ma duk wani ɗan takara?
Wai shine abin lissafi.
Ko kashi 20 fa bai ci a Kano ba. Kashi 15 ma bai ci a Kano ba.
Ya wakila Kwankwasiya ce ake ganin ta hana shi.
To ya za a yi in har ka isa wani ya hana ka? Duk da aka yi siyasan addini, aka yi rikici, Peter Obi ya ci Lagos, amma kashi nawa Tinubu ya ci a Lagos? Kashi 30 da wani abu ya ci ba. Wanda kuma yana bukatan kashi 25 kawai ke buƙata a kowace jiha a doka, amma kashi 30 da wani abu ya ci. Peter Obi yana da kashi 40. To me ne a ciki? Kai baka ci komi ba.
Wai Atiku bai tasiri ba kenan?
To ina tasirin?
Shi fa ya zo na biyu a zaɓen.
A to da ya zo na biyun da ƙuri'a nawa?
Sun yi zargin an yi magudi a wancan.
Guda nawa? Nawa bambancin shi da wanda ya cin? Nawa bambancin shi da Peter Obi da aka yi amfani da coci aka yi kamfen da shi? Ana magana ne menene za ka iya kawowa. Yaudaran arewa suke yi. Najeriya fa ba a yi ta don arewa kaɗai ba.
Ya haɗaɗɗe ƙasa ce dama.
To ba za mu yi shekara 8 muna mulki sannan kuma mu ce wani bai isa yi shekara 8 ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole kudu ta yi 8.
To ai ƙuri'a ce.
Eh, ai ƙuri'an kenan. Ai a cikin ƙuri'an aka ce akwai kudu akwai arewa. A cikin ana akwai ƙuri'an, an san da ƙuri'an ai. Su Tinubun nan da kake gani su ne suka taimake mu, suka goya mana baya, aka ci zaɓe 2015 ɗin, aka shekara 8 arewa na mulki, suna goyon bayan mu, ba su ja da baya ba, ba su yi kuka ba. Sannan kuma yau ya zo lokacin su kuma wani ya zo ya ce wai a'a mu rabu da su. Ko Allah ba zai taimake mu ba in mun rabu da Tinubu.
Wai kana ganin 'yan arewa yanzu Ban fahimci cin amana ba.
Cin amana ne ai mun bar Tinubu. To in ba cin amana ba menene To wanda ya taimake ka baka taimake shi ba, me amfanin ka?
To siyasa ai ra'ayi ce.
Bahaushe ya ce ko baka iya kyauta baka ba mai baka.
Yanzu wannan hoɓɓasa da Atiku ce kana ganin ba inda za su je.
Ai ba wai hoɓɓasa suke ba, yaudaran yan arewa suke yi.
Ban gane yaudara ba.
To in ba yaudara ba me suke yi? Jam'iyyar nan fa kana ji kana gani suka kashe jam'iyyar PDP.
A ana ganin ai gwamnati ce ta shiga ciki.
Wani gwamnati? Gwamnati suna ina gwamnatin ta shiga?
An haifar musu da rigima a ciki.
Tun kafin a haifar da gwamnatin su kira sunan gwamnatin suke faɗan su. Ina ruwan gwamnati tun Tinubu bai hau ba suke faɗan su.
A cikin PDP?
Suna to wani irin rikici ne ba su yi da Wike ba kafin ma Tinubu ya zama shugaban ƙasa? Ina ruwan Tinubu da su? Tinubu ya gaya musu, ya ce ni ba zan taimake ku kashe wutan gidanku ba tunda ba ni na hura ba.
Wai ya same ta?
Ga ya to ina ruwan musu da su? Yanzu ka gani Atiku ya takara a yaushe na gaya maka?
2019.
Sannan kuma 2023 Buhari ya gama mulki.
2023.
Labour ta kai takara kudu. Ko? Peter Obi daga kudancin Najeriya.
Haka.
Wike da PDP ta rasa mulki, su Atikun nan su suka raba PDP da mulkin Najeriya.
Suka raba ta da mulki?
Su suka ɗibi kuɗi suka kashe ma APC ta kada PDP a 2015. Bayan ta rasa mulkin nan, da Wike da Ayodele Fayose, lokacin duk su gwamnoni ne a jihohinsu, wannan jihar Ekiti, wannan jihar Rivers.
Ita
Su suka yi doro, suka fitar da dukiyansu, suka riƙe PDP har ta kai ga bukatunsu Atiku bata biya a APC ba, suka dawo jam'iyyar PDP suka tadda su.
Suna nan dai a ciki.
Suna nan suna riƙe da jam'iyyar dai, ba su yadda an kashe ta ta mutu ba jam'iyyar.
Dan Buhari na mulki ba su yadda ba.
Ba su yadda ba.
Na'am.
Suka riƙe jam'iyyar nan tana yi tana yi, su Atikun suka ga fa bukatansu bata biya a wancan jam'iyyar ta APC da suka je ba, da suka kashe dukiyansu ba domin a raba PDP da mulki ba, kuma suka karɓi sakamakon abin da suka shuka, suka gudu suka dawo gida, suka dawo PDP, suka tadda su Wike. Wike nan suka goyi baya aka bashi takara a 2019 da suka dawo. Sannan 2023 Wike ya ce to yanzu mulki da shi da mutanensu na kudu, mulki ya dawo kudu. Yanzu mu ne za mu yi takara, Atiku ka yi haƙuri. Suka ce Allan baran ba su yadda ba. Da su Tambuwal ɗin nan fa da suka fita suka dawo. Suka dawo suka yi munafunce munafunce, suka ƙwace tikitin da ƙarfi da yaji. Wike ya ja gwamnoni guda biyar, da gwamnan Oyo, da gwamnan Adamawa, da gwamnan Benue, da shi ɗin suka ja su, da gwamnan Enugu, su biyar suka haɗu suka ce su ba za su bi su Atiku ba. Su ba za su yi ba, ɗan takarar da ya tsaya za su dubi cikin 'yan takarar nan guda biyu da suka tsaya a kudu su goyi bayan ɗaya.
Amma ba za su mara
Amma ba za su bi Atiku ba saboda PDP ta saba abin da ya kamata ta yi. Ya ce bai yadda ba. Wike kuma jihar shi ta Rivers tana hannun shi, sai abin da ya ce. Kaf ɗinsu da suke takarar nan, waye ke da jihar shi a hannun shi kamar shi? Ya suka haɗu suka ce Tinubu za su, suka ga shi zai iya cin zaɓe ba Peter Obi ba, suka bi Tinubu. Tinubu kuma ya zo ya ci zaɓe. Ya ci Rivers, ya kada Atiku a Rivers, ya kada Peter Obi a Rivers. Tinubu.
Ma'ana Wike ya kama shi jihar.
Wike ya kawo mashi Rivers. Ya saka ma Wike. Da Bala Muhammad gwamnan Bauchi da gwamnan Oyo, su suna mata suna karon farko ne, suka sake komawa suka ci gaba da gwamnatin su, su gwamnoni ne su da Fintiri. Sannan kai ka zo ka ce wai Wike bai isa ba, to ya nuna maka ya isa. Ya hana PDP ta ci Rivers, ya kawo senatoci guda uku PDP, ya kawo gwamna PDP, ya kawo 'yan majalisar tarayya duka PDP, shugaban ƙasa, 'yan majalisar jiha gaba ɗayansu PDP, shugaban ƙasa ne kaɗai ya ce a zaɓi Tinubu, kuma aka zaɓi Tinubu. Shi ya Ya kada kowane har Peter Obi ya kayar a Rivers.
Aka kada Atiku. Da ake ganin ɗan kudu ne shi ma.
Eh, da ya zo ma yana amfani da coci a kamfen. Aka kada shi aka ba Tinubu. Shi yasa Tinubu ya saka mishi, ya gama gwamna ya bashi minista. Kuma yana na a jam'iyyar, bai taɓa barin PDP ba. Ku ko ku fita ku dawo, ku fita ku dawo so nawa? So nawa suna fita PDP suna dawowa?
Wai ya fi su kishin jam'iyya kenan kake nufi koko?
Na?
Ya fi su kishin jam'iyya kenan?
Ya fi su asali a jam'iyyar ma da riƙe amanan jam'iyyar.
Su Atiku fa da su aka kafa PDP nan.
To shi ma da shi aka kafa ai.
To ma yana baya baya a lokacin.
To ko yana baya baya bai girma ba, ba a girma ne. Ai ya girma ai. Yanzu kuma shi dukansu ya fi su girma. Da shi ake sha'ani, su ba a sha'ani da su. Saboda gudunmawar da yake bayarwa.
Eh, wai sun ga alhaki
Allah ya saka mishi ne.
Akan sa Atiku.
Eh mana, alhaki kuma ya kama su Atiku na cin amanan PDP da suka yi. Alhaki ya kama su.
Wai shi ke bibiyar su kenan koko?
Eh mana. PDP ta maka riga, ta maka wando, ta baka mulki, ka tara abin duniya, ka gina kanka, ka gina 'ya'yanka, sannan ka zo ka kashe kuɗi sai ta rasa mulki.
Sannan ka ce kana neman kuma ta saka maka ta ina?
Honorable Ibrahim Bayero, kana magana shekara ta 2015 da ke nan, kamar su da hannunsu suka kashe, suka ƙona gidansu.
Da Kansu suka ƙona gidansu. Kuma shi tun 2007 ma ya ƙona gidan. Ya fita ya je ya rasa inda zai sa kanshi. Tinubun nan dai shi ya ceci Atiku, shi ya kira shi ya zo ya bashi takara a jam'iyyar ACN a 2007. Ya bar PDP. Bayan nan kuma ya sake komawa PDP. 2011 da bai samu mulki ba, kuma kafin 2015 kuma ya sake fita. Bayan 2015 din kuma kafin 2019 kuma ya sake fita.
To amma yanzu
To ka gaya min yadda za a yi mai irin wannan ɗabi'a. Ai ya kamata ka jure. Duk halin da PDP ta shiga, ai su muke sun jure. Da wasu ire-iren su wanda ba su ma da kujeru, amma sun zauna sun jure.
To ana ganin ana mara masu baya daga gwamnati ne ai.
A wani gwamnatin? Tun kan gwamnati busu ba shekara 8 suna faɗa da gwamnatin Buhari. Buhari ya mara musu ne? Shekara 8 suna gwabzawa da shi. Ba irin gwabzawa da ba a yi da su ba.
To amma yanzu ana zargin kamar da ganga aka haifar da rikici a jam'iyyun nan, an hana ADC zama lafiya, sun fita sun koma ADC a basu zauna lafiya.
Koko. Ai sun zo Ai malam, ai in ka lura, in dai zaka faɗi gaskiya, in ka lura da shigansu ADC din, ai ba su shiga da zuciya ɗaya ba.
NDC ma an hana ta zama lafiya. O eh a ADC ma?
Ai ba su shiga da zuciya ɗaya kuma ba su bi ta ƙofa ba.
Me yasa? Wani dalili?
Yawwa, ai kun zo kun tadda shugabanci. Ya za ku ce a yi taro a ɗaki kawai a naɗa ku? Sai ku ce a'a, bari mu je mu shiga jam'iyya. In lokacin shugabanni ya yi, kar mu karya dokan jam'iyyar da za mu shiga. Shugabannin da muka tarar mu musu biyayya. In lokaci ya yi sai mu shiga, sai a yi congresses, sai a yi zaɓuka na jam'iyyu, sai su shiga. A'a, ran da suka shiga a ranan suka ce a dakatar da duk wani mai mulki a jam'iyyan, sun zo ga sunan su ne ko menene su, ko Allah musuru ne su ko menene, a sauke kowa a naɗa su.
To.
Haka ake a jam'iyya? Haka ake shiga jam'iyya? Haka ake yi? Daga zuwa na gidanka kawai sai in ce kawai sauka, ni ne shugaban gidan. Daga zuwa. Shi yasa wannan yaron ai da suka gaya mai maganan banza, ya ce to shi bai yadda ba, in ma shugaban shi ya yadda, in manyan sauran sun yadda, shi bai yadda ba.
Na fi Bala. To ai shi ba ana wargin kamar aiko shi aka yi.
A wani aiko shi? Kafin ka dama can an aike shi ne zauna a jam'iyyar. Lokacin da suke harkansu a jam'iyyar PDP, shi ba su san yana nan a jam'iyyar ADC ba.
To a ce
A jam'iyyar ADC fa ya takara fa.
Taro aka yi suka amince suka miƙa shugabanci ga shi David
Shi ne ai. To sai kuma suka zo za su musguna maya inda ya fito. Mukamin da ya kamata a bashi, wani ya kalli idon shi ya ce ya yi yaro.
A gidansu.
Eh, ka zo gida ka ce na yi yaro a gidan ubana, kai waye kai? To wanda ya ce mai haka din ma yau ma ya bar ADC shi ma. Shi Babachir da ya sanadiyan faɗan Nafi'u Bala da su ɓangaren su David Mark ɗin, ai shi ne ya haɗa faɗan da suke zargin APC, da suke zargin Tinubu. Ai ga wanda ya haɗa faɗan ai.
Ya tsallake shi.
Ga shi nan shi ma bukatan shi bata biya ba, ya je ya ɗauko ɗan takara daga Lagos ya kawo Atiku, ya kada shi a primary, ya yi fushi ya fita. Kaga ƙaiƙayi dai yana ta koma ma mashekiya. Saboda haka su dinga zargin gwamnatin APC, ko suna zargin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko suna zargin gwamnati, wannan sun rasa abin da za su yi ne. Ba wanda yake da lokaci da zai bata lokaci a duba jam'iyyar da ba ta da ko kansila, ya ce wai yana da lokacinta. Me za a yi da ita? Me za ta tare ma APC, ko me za ta tare ma gwamnatin APC? Wannan jam'iyyar ko kansila ba ta da shi duk Najeriya. Sannan ka ce wai shugaban kasa ma wai ya hana su zama. Ina ruwan shi da su? Me zai yi da su? Ba shi da aikin yi ne? Ana fama da yadda za a yi a samu sauƙin yaƙe-yaƙen nan da suka same mu, sauƙin tattalin arziki a samu ya haɓaka, ana samu, ana ce wahalhalun da talakawa ke a samu sauƙin su. Kai kana maganan ka taɓa ganin su ma sun je ko jaje a inda wani ibtila'i ya faɗa? Ko jaje kaga suna zuwa? Su kawai dai a ba su mulki kawai. Duk inda masifun nan ke faruwa a arewan nan, duk ka taɓa ganin su sun tashi sun je gaba ɗayansu sun je jaje?
To amma Alhaji Atiku na magana ai yana
Yana yayi magana akan me? Yayi magana akan hukumar zaɓe ne, wai ta yi kaza ba abin zai cutar da shi, amma ba wai abin da ya shafi talaka ba.
Ka taba jin sun yi magana akan talaka na wahala? Sai dai akan su.
Kwanan nan an ƙara kuɗin jarabawar WAEC da aka ce zai fara aiki da NECO, ya koma 50,000. An ji Atiku ya fito yana
Ai shawara aka bayar, ya kamata a ƙara. Aka tuntuɓa, aka yi tuntuɓa, aka tuntuɓa, aka ga bai kamata a ƙara ba, aka bar shi.
Ba wai dan Ba wai kururuwa su
Ba wai an ƙara ba ne. An ba da shawara ne, ya kamata ya daɗe a haka, ya kamata a ƙara. Aka ce a'a. Aka dudduba, aka dudduba, aka ga halin da ake ciki, aka ce a bar shi, kuma an bar shi.
So ba wai
Wani ya ce wai shi ya yi surutu an daina, ba gaskiya ba ne. Bai ma san me aka yi ba. Suna hayaniyansu ne can kawai su, ba kuma ruwan wani da su.
To amma yanzu ga ba cikin jam'iyyar PDP, Honorable Ibrahim Bayero, abin da ya sa muke maka wannan tambayoyi saboda a matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC kuma wanda ke kallon al'amuran nan yana bin su sau da ƙafa na siyasance.
Kwarai da gaske.
Ba ka ganin cewa yanzu irin su Kabiru Tanimu Turaki za su iya nasara akan Wike yanzu misali, duk da yake gashi za su ɗauka ƙara?
Ah, to wa ya san gaibu?
Sai Allah.
To shi dai Wiken nan da su Tanimu Turakin nan ke faɗa da shi akan shugabancin jam'iyyar nan, in dai suna da ta ido, bai kamata su ja da Wike ba, in dai akwai ta ido a kansu.
Me hakan yake nufi?
In dai akwai mutunci, to bai kamata su je suna ja da Wike ba. Ya kamata su je su bi Wike ne.
Ai sun kama yana anti-party.
Saboda shi ne jam'iyya.
To Yana nan, yana nan.
Ai ba anti-party ba ne. Ai su ma ai hakan suka yi, suna can suna nan, sun je sun bi su Atiku. Shi Tanimu Turaki bayan 2011 fa, 2012, 2013 fa ya shigo jam'iyyar PDP.
To amma dai
Lokacin shekaranta nawa lokacin fa? Ka tuna fa, shi kan shi fa Wike yana minista lokacin. Aka ɗauko shi aka bashi minista daga Kebbi, daga wata jam'iyya can ma. Wace jam'iyya ce ma da yake yi? Wata jam'iyya can ne wanda ba Ya can, a can Kebbi.
A can jihar Kebbi?
Wata jam'iyya ce ma wanda ba ta da ko shugabanci a jihar Kebbi ba ta da shi, shi kaɗai ne ɗan jam'iyya a Kebbi. Wani dalili yasa aka ɗauko shi aka bashi minista na special duties a gwamnatin Jonathan.
Ya dawo cikin Ayyuka na musamman na.
To shi ne daga nan kuma fa ya ga hanya ya faɗo PDP. To ya kamata ya zo yana ja da su Wike, wanda su jam'iyyar da su aka kafa ta, wanda ke riƙe da jam'iyyar gwamnatin da aka bashi ministan fa su suka kafa gwamnatin. Shi wani ya zo ya ce mai da shi da Bala Muhammad su ya kamata su kalli Wike su ce za su ja da Wike? Su 'yan jam'iyyar PDP ne su? In ana magana, Bala Muhammad fa yana senator a APC, a A ANPP ne fa.
ANPP.
Da Jonathan ya zama shugaban ƙasa, shine aka ce to a cikin jam'iyyun nan, jam'iyyar ANPP fa mun yi haɗaka dama da a haɗaka fa ya zo minista, ko ba haka ba?
Na adawa.
Aka bashi ministan nan. Dalilin fa dawowan shi ne ya bar jam'iyyar shi ma da ya fito din, wanda ta bashi senator, ya zo ya zama minista a gwamnatin Jonathan.
Jonathan.
To ba irin ta ne yanzu shi ma Wiken ya zo a irin wannan haɗakan nashi da Tinubu, tunda sun ƙi su bi dokan cewa mulki in ya koma kudu kowace jam'iyya ta tsaye da ɗan takara a kudu, suka ƙi. Ba irin shi ne shi Wiken ya riƙe shi ma aka bashi ba ministan Abuja? Shi ma Balan ba ministan Abuja aka bashi ba lokacin yana ɗan jam'iyyar ANPP?
Wai shi ma ya amfana da irin wannan Shi.
Ke mana. Sosai kuwa. A garin nan kai baka ka manta ne? Da ranmu da lafiyanmu aka yi haka ai, ko ba haka aka yi ba? To sannan kuma yau wani ya zo ya ce wai Wike bai yi daidai ba, ta ina? Wike kuma ya fi su dukan su kishin jam'iyyar PDP, ya fi su bauta ma jam'iyyar PDP, ya fi su asali a jam'iyyar PDP. Duk surutun nan da suke yi.
To ai da ya narke a cikin APC ake magana, shi kenan a san cewa baya jam'iyyar.
Ai da baya son PDP Ai da baya son PDP da ya koma APC.
Ya saka mata wuya.
Shi ai in ya bar jam'iyyar PDP za ta mutu murus. Su ba za su iya kashe naira ɗaya don PDP ta rayu ba.
Kamar Atiku.
Suna neman naira ɗaya ba zai kashe ma PDP ba, dai ya kashe ma takaran shi. Idan baya takara, kobo baya ba PDP, kobo baya ba PDP, sai in yana takara, sannan ya ba kwamitin kamfen ɗin shi kuɗi.
Amma jam'iyya ita
Jam'iyya ba zai naira ɗaya ba zai bata ba.
Amma kila
Ga 'yan jam'iyyar nan ai kana ganin su ai.
ai. Mamakin wannan.
To ai ga jam'iyyar nan dai, ai PDP tana nan da sauran ta.
Ai sun hango kamar yadda Dino Melaye ya faɗa, sun hango jam'iyya an riga an sai da ita.
akwai ta Waye sayar? Su suka siyar kenan, tunda ai su ne manya a jam'iyya.
Wike suke bargi.
Ah, to Wike lokaci shine shugaban jam'iyya?
Amma shi ke da Kamar yana da ƙarfin faɗa.
Shi shugaban jam'iyya ne. Ai yana ɗaya daga cikin mutum 1000 ne fa.
Shi Wike.
'Ya'yan PDP.
Eh, wanda suke da daraja kaman shi. Mutum kusan 1000, kuma su Atiku suna saman shi ma. Duk da ya kamo su tun da ya yi takarar shugaban ƙasa da su. Sannan su ce wai mutum ɗaya, ashe Wike nan ma ya kamata a mai saranda, tunda shi kaɗai ya hana su komai. Ya kamata su bar mai komai.
Wai ƙarfin gwamnati ake gani ya
A wani gwamnati? Tun kafin ya shiga gwamnatin a yake ja da su, kuma yayi yadda yake so a ciki jam'iyyar. Yayi yadda yake so da jam'iyyar a inda yake. Gwamnatin lokacin tana nan ne? Tinubu ya ci zaɓe ne a lokacin? A 2014 Tinubu ya ci zaɓe ne? A 2022 ya ci zaɓe ne? Koko?
Kuma Wike ya ja da su a wannan lokaci?
Ya ja mana da aka yi primaries.
Aka
Ya aka kare. Aka yi munafunci. Suka ga Atiku zai faɗi, dole suka janye Tambuwal. Suka ɗibi mutanen da za su zaɓi Tambuwal suka maka ma Atiku, sannan ya iya kada Wike.
To amma Tambuwal ba shi ce ya jaye.
Eh, to ai an ga in an yi zaɓen Wike zai ci zaɓe ne ai. Aka ce za a ji kunya. Wani kunya za a ji? Faɗuwa kan ai ya daɗe, ya fi ɗan giginya faɗuwa ai shi.
Shi Atiku?
Kwarai kuwa. Tun bayan 2007 yake faɗuwa har yau. Faɗuwa yake, faɗuwa yake kamar ɗan giginya.
To wai shi yasa ake ganin wannan karan kamar kuna tsoron shi yanzu, an firgita saboda karɓo shi a arewacin Najeriya ga jam'iyyar nan.
Wa ya karɓe shi? Ni dai ɗan arewa ne, ban karɓe shi ba. Kuma da duk wani wanda ke da ra'ayi irin nawa bai karɓe shi ba. Kashi 75 jihar Kaduna ba a karɓe shi ba.
Ya saba cin jihar nan fa.
A'a, to in ya ci jihar nan, ya taɓa zama shugaban ƙasa? In ka ce a cikin jihohi 36 da Abuja, kai ka ci jiha ɗaya shine ka ci. In ka ci Kaduna, ai banda Kaduna kaf Najeriya ba jihar da Atiku ke samun ƙuri'a.
A Adamawan tashi kuma.
Bai cin Adamawa kamar yadda yake cin Kaduna ai. Ai duk 'yan barikin Kaduna nan da ka gansu nan ba wanda suke so sai Atiku.
Ashe ko a yana da jama'a kenan.
Yana da su mana a nan a bariki. Yana da su a bariki. Amma je ka local government da ke ƙauyukan Kaduna kaf ba inda yake cin ƙuri'a. Kaf.
Yanzu dai Atiku baya ba ku tsoro kenan kamar yadda ake
Baya ba kai. Ɗan takarar senator ma baya tsoron Atiku, ballantana shugaban ƙasa. Ɗan takarar senata.
To wai a bari jam'iyyar su zauna lafiya mana.
A jam'iyyar wa ina ruwanmu da su? Mu muka hana? Mu ne muka ce kar yanzu ba suna zaune lafiya a jam'iyyar su ba. Rikita rikitan da suka yi ne. Kun je kun rusa shugabanci, kun naɗa shugabanci, ba ku bi doka ba. Kun je kotu da kanku, kotu ta ce muku wancan abin da kuka yi ba shi a doka, wa'annan zaɓen da wannan shugabancin ta yi ba shi a doka, ku je an rusa. Wani ya sa su su yi wannan ɗin?
Wai sun kauce ma ka'ida ne?
Dole ga abin da kotu ta faɗa kana gani a rubuce a kowa na shaida. Wani lauya ko wani alkali su je ya karyata wannan hukuncin da lauyan nan da wannan kotun ta faɗa. Ta ce wannan shugabancin da ya kawo Da ya kawo David Mark, sannan da shugabancin da ta gudanar da zaɓen ciro na jam'iyyar da ta ba su Atikun takara, wannan shugabancin ne aka ce ba halattacce ne ba.
David Mark. So Nafi'u Bala ya fi su gaskiya kenan.
Ya fi su gaskiya. Ya fi su gaskiya.
Amma mutanen arewa sun tsara Nafi'u Bala nan.
A'a, mutanen su Atiku dai.
Masu goyon bayan su Atiku.
Mutanen su Atiku dai, ba mutanen arewa ba.
To ai su ma ƴan arewa ne.
Ai Tsiraru ne. Tsiraru ne a arewa.
Yanzu Atiku a ce yana da tsarin magoya ba.
A shi ma ai shi ma tsirari ne shi ma. Kan shi ai ba shi ne kowa ba.
A siyasa fa.
Ai shi ma ba shi ne kowa ba ai. Ai bai fi kowa a arewa ba. Ko 2015 14 da aka je zaɓe a Lagos, sai da Kwankwaso ya kada shi a primaries na shugaban ƙasa.
A jam'iyyar APC
A jam'iyyar APC ma da suka shiga a lokacin. Koko.
Record yana nan.
To yana nan mana. Ai da ranmu da lafiyar mu aka yi. Mu ba baki ba ne. Ba yanzu muka zo ba. Kuma demokradiyyar nan daɗin abin ta fara tsufa, ta fara girma. So abubuwa da yawa suna maimaita kansu. Ana ganin ya isa mutum yanzu ya ɗauki darasi.
To amma Ibrahim Bayero, ana ganin cewa fa akwai mutane da dama 'yan arewacin Najeriya waɗanda ba sa son jam'iyyar ta ta APC, musamman cire tallafin mai da wasu abubuwa da ake ganin cewa kamar ta jefa talaka, kuma 'yan arewa suna ganin cewa an karya musu noma da abubuwa da dama da ake ganin cewa masu taimakon arewa. Ya kake kallon wannan?
Waye karya noma? Waye karya? Ina noma ta karye?
Sun ce an shigo da abinci.
In an ce dole a shigo da abinci, dole ne wannan.
Saboda a nan muke gani mutane suna nuna kansu a bidiyo, suna sawa a social media cewa ga store ya cika da masara, ba zai sai da buhu ɗaya nan ba sai masaran nan buhu ɗaya ta kai 150,000 sannan ya fitar ya sayar. Mutane ana kuka ga abinci an noma, a fitar a sayar, mutane na ɓoyewa, ana kuma ɓata ma gwamnati suna cewa ana yunwa. So ka gaya min abin da zai sa gwamnati ba za ta shigo da abinci domin ta tilasta wancan ya fito da shi ba.
So ba manoma aka karya ba kenan?
Ba manoma aka karya ba, 'yan kasuwa aka karya, masu ɓoye hatsi su aka karya.
Masu dogon buri kenan.
Masu dogon, masu mugun buri dai.
To.
Masu mummunan buri wanda suke siya su ɓoye sai yayi ɗan karen tsada su siyar. Wanda ba ruhun Islama a zuciyansu, ba tausayi a zuciyansu.
So ashe maganar da ake na cewa an karya manoma, ku a jam'iyyar
Ba wanda ya karya manoma. Duk wanda ka je na kuka, dan na kama ne ke kuka. Wanda zai je kasuwa ya saya ya ɓoye, in yayi tsada ya siyar.
An ce akwai rashin kishin arewa.
Su suke kuka. Wani kishin arewa? Menene ba mu da shi a arewa?
Wai shigo da masarar da aka yi, kamar suna ganin mugunta ce aka yi a 'yan arewa.
To kamar ya mugunta wai?
Wai saboda a karya darajar noma.
To ba ta, an ɓoye ta, an hana jama'a ma su ci. Kamfanoni kuma na nema su ciyar da dabbobin kajinsu da suke kiwo.
Kaji.
Sai a bari kamfanoni su karye saboda wani? Ai yanzu ba gashi dole sun fito da masaran ba. Ba ga ta nan a kasuwa talaka na saya cikin sauƙi ba.
So haka ya To amma an ce an je an sayo ta ƙasashen waje.
Ba hikima ba ne? Ai daidai ne, ai dole mu mu ma ba muna kai namu ƙasashen waje muna siyarwa ba.
ta daɗe a aje ma a cikin
Mu ne kasuwan mu ba za a shigo mana da shi ba. Waye zai kulle? Ko da gwamnatin Buhari ta kulle boda ta hana a shigo da shi, amma mu mun dinga fitarwa. Ai daidai ne wannan. Ai in za ka fitar to ka bari a shigo, shine za mu gane kana yi da kyau ko ba ka yi da kyau.
A samu gasa.
Yawa, a samu gasa.
Competition ke.
Yawa, wani iri kake yi kai ma, wancan ma wani iri yake yi.
Yanzu ba haka ne laifin jam'iyyar APC da shugabancin Tinubu da shigo da masara da aka yi da ake yi?
Me yayi? Me yayi? Me a ciki?
Wai shigo da masarar da aka yi.
Da aka yaushe aka shigo da ita?
Dan manoma su tagayyara.
Da aka shigo ba don manoma su tagayyara ba ne.
To don menene?
An shigo da ita ne saboda manya-manyan kamfanoni masu kiwon kaji waɗanda masara ke musu ɗan karen wahalan samu, su ne aka shigo musu da shi domin su samu sauƙi. Kuma akwai bukatan a shigo da shi ne yasa aka shigo da shi.
Ka goyi bayan manufan?
Kwarai da gaske, manufa ce mai kyau ai. Yanzu ba an samu sauƙi ba? Yanzu da kaji, gonakin kaji yunwa na kakkashe su suna mutuwa. Akwai fa manomi guda ɗaya fa da ke da kaji miliyan 1. Akwai fa wanda ke da kaji miliyan 3.
Saboda haka ma wani.
Akwai wani yana da miliyan 5. Akwai mai 100,000, akwai wanda ke da 200,000, akwai wanda ke da 800,000.
Ga makiyaya a gida.
Kaji. Ga makiyaya. Sannan kuma kai ka ce wai zaka sai masara ka ɓoye wai ta yi tsada, kuma gwamnati ta ƙyale ka. Ai dole a shigo da hatsi saboda akwai maƙetata, an yi maganin su. Su ne suke ta ihun nan a madadin manoma, ƙarya suke, ba ruwan manoma da su.
Manoman gaskiya ne.
Ba ruwan manoma da su. Manoma mun san matsalar da muka samu. Matsalar da muka samu na taki ne.
Kuma ka yarda da wannan?
Matsalar nan kuma na gaya maka. Yaƙe-yaƙe nan na duniya duk ita ta shafi duniya, ba mu kaɗai ba ne.
Amma maganar karya suna ake cewa.
Maganan karya manoma ba gaskiya ba ne. Wannan masifun duniyan nan ne duk su suka shafi.
General Overseer na mai girma gwamnan jihar Kaduna ne ke wannan magana fa.
Kwarai da gaske. Ni nike magana.
Duk kukan da manoma suke yanzu a arewacin
Ba wani wanda ke kuka sai dai wanda bai fahimci me ke ƙasa ba. Ai kukan kala-kala ne. Wani na kuka cewa an sace yan uwan shi, wani na kuka cewa ba shi da kuɗin sayan taki, wani na kukan cewa ya fitar da masaran shi ba ta yi ɗan karen tsada ba. To kuke koken ga sunan kala-kala. Me za ka ce kai?
Amma in gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta samu ƙuri'a ko a arewacin Najeriya?
Me zai hana? Ni ɗin nan ina da ƙuri'an da zan ba Tinubu, banda nawa na kaina. Ina da wa'inda zan sa su zaɓe shi.
In an je Ladduga ko kuma ka ciye gaba.
Ire-ire na suna da yawa. A'a, ko ma ina za a je. Ai ina da alfarma daga nan har Gusau, ina da alfarma.
To fa.
Daga nan da muke zaune har Gusau ina da wanda zan yi magana da shi ya zaɓi Tinubu. Daga nan da ka gan nan har Lagos ina da wanda zan bashi magana in ce, in bashi baki in ce ka zaɓi Tinubu, kuma ya zaɓa.
To zargi da ake da cewa ba za ku iya yawan kamfen ba, ashe duk jita-jita da ke.
To wa zai hana mu? Muna da ƙasan, muna ƴan ƙasan, muna mulki. Amanan talaka na hannunmu. Ka ce ba za mu yawo ba sai kai da kake ragaita ba ID card a hannunka. In ka gan shi da ID card, wanda ya buga ma kan shi ne.
To APC ita ce a fiye da ku kenan?
Ah, ita ce, ita ke da mulki mana. Ita talaka ya ba amana. Ita take da gwamnati. Ita Allah ya bata mulki.
Yan arewa ana ganin cikin matsalar tsaro da wasu abubuwa.
Ko kuwa? Wane yau ta fara?
Tsaron. Ka tuna fa Tinubu ya zo ya tarar ne. Ba wai a zamanin shi da aka fara wannan tsaron.
Ya gada kenan.
Ya zo ya tarar ne. Kai ma shaida ne. Ya zo ya gaji wannan tsaron, rashin matsalan tsaron nan ne.
To a magance kila a wasu.
Ana na ana hoɓɓasa yanzu ba a yi sauƙi ba, don Allah don Annabi, abin da yadda Tinubu ya zo da yadda ake yanzu da ba sauƙi. Da hanyar Abuja nan ana bi kafin zuwan Tinubu, ana bin hanyar Abuja nan. Har fa jirgin ƙasa fa an karya fa a ƙasar nan fa. Ka sake jin wani motsi mai kama da wannan? A tarihi ka taɓa jin an yi fashi a jirgin ƙasa? Rashin tsaro fa a baya fa ya sa har an yi fashi a jirgin ƙasa fa.
To ai APC
Yanzu ba a samu sauƙi ba. Hanyar Abuja nan fa an daina ma binta, kowa tsoron binta yake. Ba a samu sauƙi ba yanzu. Yanzu ma he ka ma sha komai dare yanzu za ka kama hanyar abin ga. Birnin Gwari shekara 10 ba a zuwa.
A rufe hanyar ma kenan.
An rufe hanyar. In za a je sai an tara motoci, an yi kwana 4 ana tara fasinja, sannan a kawo sojoji gaba, sojoji baya.
A yi rakiya.
Sannan a yi rakiya a kai mutane Birnin Gwari. Sannan a sake tasowa da fasinjojin da za su fito kuma a yi soja gaba soja baya, sannan a iya dawowa Kaduna da su. Yau fa, yau da keke sai ka je Birnin Gwari. Kai kaɗai. Da keke sai ka tuka kekenka ka je Birnin Gwari yau. Da ƙafa sai ka je Birnin Gwari yau. Da babur ɗinka sai ka je Birnin Gwari yau. Duk wannan jama'a bai isa a gode ba. Sai a ce wai yawan tsaro ya yi yawa, rashin tsaro ya yi yawa, wancan ya yi yawa. Ba za ma a yi fatan alheri ba. In suna ganin cewa faɗan cewa rashin tsaro ya yi yawa shi zai ba su mulki, su yi ta faɗi. Ba za su samu ba. Saboda me? Saboda sai su zuciyansu sun tsarkake zuciyansu, sun zo sun taimaki gwamnati an yaki wannan rashin tsaron. Rashin tsaron nan fa, ka tuna fa, kashi 80 bisa ɗin shi munafunci ne. Kashi 80 bisa ɗari yaƙe-yaƙen nan da ke arewa maso yamman nan munafunci ne. Da wannan wanda ke gabashin mu ɗin nan, arewa maso gabas ɗin nan, duk munafunci ne. Mu je mu gaya ma mutanenmu, mu juya mu je mu roƙi 'yan uwanmu dukkanmu duk da ƙauyukan nan da masu riƙe da bindigogin da waɗanda suke informer duka, a je a same su, kowa ya yi magana da kowa. Mu duba fa cewa mu ji tausayin 'yan uwanmu, mu bari. Ka taɓa jin wani cikin wa'incan masu niyan takarar suna magana irin wannan? Allah Allah suke ma tsaron ya yi tsanani wai don a zaɓe su. Tsaro ma ya yi tsami sosai, ya ƙara tsami saboda a kyamace mu a zaɓe su.
Wai ana kamfen da shi kenan?
To eh, Ana kamfe da shi saboda ana neman mulkin ma da sunan zub da jini ake neman mulkin. Ta ina Allah zai taimaki mai irin wannan aniya?
Yanzu kana ganin dai Atiku Abubakar da Obi da Kwankwaso kenan ba su zama muku barazana ba?
To ta ina za su zama barazana, malam? Mutane suna ta fama da kansu. Suna ta fama da kansu, jam'iyyun nasu ma gaba ɗaya kowanne holoko ne.
Yanzu wai APC me za ta gaya ma al'umma su zaɓe ta a shekara ta 2027?
Na gaya maka yanzu da ba a iya bin hanyar Abuja, yanzu ana bi. Za mu gaya ma al'umma wannan. Birnin Gwari shekara 10 tana kulle, mun buɗe, yau ana bin wannan. Za mu gaya ma al'umma wannan. Hanyar jirgin ƙasan nan da aka faro daga Kano zuwa Kaduna, ana nan ana yi, an kusa kammalawa. Za mu gaya ma al'umma wannan. Wannan hanya da Tinubu bayar daga Illela zuwa Badagry, ana nan an fara ta, ana nan ana yin da gatan gatan, har ma an shiga Birnin Kebbi already. Ana yin wannan titi. Duk za mu gaya ma al'umma wannan.
Ya an ce duk siyasa ce wannan, ba wai
To ai siyasa, to a tun ba siyasa ba mecece? Mu mun ce faɗa ne? Ai siyasan ce mana, da gaske ne ai. Gwamnatin siyasa ta ba da hanya. Ba ƙarya ba ne, siyasa ce. Amma siyasan kuma mai kyau, wanda ta kawo ci gaba. Ka duba ma hanyar inda aka faro ta, daga Illela aka faro ta, kan iyakan Najeriya da Nijar. Daga can aka faro ta, ba a faro ta daga Bodinga ba.
Honorable Ibrahim Bayero, waɗannan abubuwa gashi mun ɗauko tattaunawa da kuma lokaci yayi. Muna fata nan gaba za mu sake dawo da kai, amma wani kira kake da shi ga 'yan arewa? Domin fa ana ganin cewa kamar kila an nuna wa kuciya baka, 'yan arewa suna ganin atafa mulki ba zai koma kudu ba, ba za su yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Menene kiran ka a matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC?
To ai akwai wani ma babban kuskure da ake zuga 'yan arewa suna yi.
Wanne ne?
Na zagin Muslim Muslim ticket. Kaga wannan maganan? Ba ƙaramin wauta ba ne.
Kama da manyan malamai ke ji suna.
To ai wauta ne.
To fa.
Ba za ka kawo kujera mai girman mataimakin shugaban ƙasa arewa ka ba wani wanda ba musulmi ba.
Ba za a ci zaɓe ba.
Kowace jam'iyya ce. In dai kujeran mataimakin shugaban ƙasa ne na zaɓe aka kawo arewa, dole musulmi za a ba. Mu ba mu san dalilin da 'yan kudu suka kawo musulmi daga kudu ba. Amma baka isa ka kawo kujera ta mataimakin shugaban ƙasa arewa kuma ba musulmi za ka sa ba. To ba ƙuri'a kake nema ba, yaudaran kanka kake.
Kowace jam'iyya ce.
Kowace jam'iyya ce.
So abin da APC ta yi ta yi daidai kenan.
Ai dole ta nema ta yi haka.
Wajibi ne.
Dole ne.
To amma akwai masu cewa kila ana ganin cewa yanzu gashi an ba mu mataimakin shugaban kasa dan Kano a jam'iyya ta NDC da Peter Obi. Ya kake kallon wannan kawance da wannan amarci nasu misali?
A wannan ai kana maganan tatsuniya ce ai.
A'a, ban bai tatsuniya ba.
Ai maganan Peter Obi, ai ko Inyamurai ma sun fita harkan shi. Ai ba ruwan wani, ba ruwan ma yan kudu da takarar Peter Obi ai. Ballantana Kwankwason kan shi da yake wannan faɗi tashin. Ka dubi yadda jama'an shi suka zaizaye mai a Kano.
Yana da Kano fa.
Eh to a da ba.
Shi ce sawa
A da ba.
Kana nufin bai tasiri ba yanzu?
Ai ba ta. Ai kashi 80% na mutanen Kwankwaso sun rabu da shi. Sakamakon rabuwa da ya yi da gwamna.
To amma ana ganin gwamnan nan kamar shi mai butulci ai.
A'a. Ai ba butulci ba ne, ai lissafi ne. Ai shi ba zai biye ma Kwankwaso, shi gwamna ne fa, yana da burin sake takara. Sannan Kwankwaso kuma yana ta zama ba jam'iyya. Shi kuma sai ya yaudari kanshi ya ta zama ba jam'iyya.
To ai suke da
Kwankwaso shi ba zai yi takara ba. Kwankwaso fa ba takara yake ba, ba kuma kujera yake a kanta wanda yake ni mai maimaita ba.
Ya ce sai kun bashi kujera ta ɗaya ko a kujera ta biyu.
Wa zai bashi? To wani wanda ya bashin ba ya bashi ba. Sai su je su yi ta yi nan. Ai ai rungumanni mu faɗi ne.
Wai ba kwa kallon ma jam'iyyun adawa kenan yanzu?
Ai ba ma Allah gafarta malam, wake kallon su Kwankwaso yanzu? Ai in kana kallon Kwankwaso yanzu mun ɗauke kama kawai ya kamata a kai ka Barnawa amma allura ka dawo gida.
Ba ilimi irin na siyasa kenan.
Ai ba ma san me yake yi ba. Mutum ya ce wai yana magana Kwankwaso.
Shi muke ina matasa
A da ba lokacin da matasan suke makance kenan. Suke neman sanda a musu jagora, to yanzu ido ya buɗe.
A nan jihar ta Kaduna, bari mu rufe da ita.
To.
Kuna da ƙalubale a jam'iyyun nan ganin cewa ga 'yan takarkari suna ta fitowa a cikin jam'iyyu.
Ha muna da shi mana. Ai ba a rena abokin Adawa, amma dai bisa ga alƙalaman da ke ƙasa da irin ayyukan da mai girma gwamna ya tun da aka kafa jihar Kaduna, ba a yi gwamnan da a hawanci na farko a shekarar shi 4 na farko ya yi aikin da Uba Sani ya yi ba tun daga zamanin Balarabe Musa.
Adawa. Ba ma Makarfi ba?
Ba ma Makarfi ba. Ai Makarfi hanyoyin da ya yi ba su yi rabin wanda Uba Sani ya yi ba. Balarabe Musa ya Kwarai da gaske, kowace local government ka je, kowace local government ka je.
Wai a Kaduna aka yi su?
Akwai local government inda ke da hanyoyi uku, akwai local government da ke da hanya ɗaya, akwai local government da ke hanya biyu.
23. A Kaduna ba aka yi?
A Kaduna, a jihar Kaduna ba karamar hukumar da bamu da aiki. Kowace karamar hukuma ce.
Kuma an ce kun ci amanar ma Nasiru Ahmad El-Rufai, ya za ka yi da masu wannan magana?
Ah, to Nasiru Kaduna ne shi?
Amma ɗan Kaduna ne ai.
Eh to mu ɗin yan ina ne?
Kuma shi maku silan zuwa zama gwamna.
Eh ai haka ne.
Shi kuma ya
An samu matsala ne. To matsalar da aka samu an muna roƙon Allah ya kawo sauƙin ta. Amma ba ma faɗa da Nasiru mu. Ba ma faɗa da Nasiru.
Kun ɗauke shi kun kai shi kotu kuma kun bincike.
A ba mu muka kai shi kotu ba.
An yi bincike har ya kai ƙarar majalisa.
Ba mu muka kai shi kotu ba. Ba inda gwamnatin jihar Kaduna ta rubuta takarda ta je kotu.
Wasu bayanai da ba a tabbatar da su ba, an ce kamar fa wasu mutane da tawa sun nemi a yi wasu abubuwa a yafe, aka ce a'a, matsalar shi da gwamnatin Kaduna ne.
Babu. Matsalan shi da a'a. Akwai waɗanda suka yi petition daga jihar Kaduna. Ba gwamnatin jihar Kaduna ba.
Ta ana ganin goyon bayan gwamna ai.
Su ne suka je su ne suka je kotu. Kowa kuma na da yanci ya yi abin da yake so. Shi ma a zamanin shi ya yi yadda yake so a gwamnatin shi. Saboda haka wannan gwamnati ba ta kai shi ƙara ba. Gwamnatin Malam Uba Sani ba ruwanta da rikicin Nasiru. Rikicin Nasiru da na mutane da suka kai shi kotu da kuma rikicin gwamnatin tarayya ne. Ko yanzu ka je ka samu Malam Uba Sani kai mashi maganar Nasiru, zai ce ba ruwanka. Mu ba ma faɗa da malam. Addu'a muke mishi Allah ya kawo sauƙi. Ba ma faɗa da malam Nasiru.
Binciken da majalisa ce da karan da ya kai majalisa, kana ganin in gwamna bai yarda ba za a yi wannan
Ai duk ka je ka dubi su waye suka ce a yi binciken. Ai ba hannun gwamnati.
Wakilan al'umma ne ke da suka
Su suka yi abinsu. Ba hannun gwamnatin jihar Kaduna. Duk wanda ka je na zargin an ce wai da gwamna bai yarda ba ba za a yi ba. Duk ba haka ba ne. Duk ba haka ba ne. Wannan abin muna mai addu'a dai Allah ya fitar da shi. Wannan masifa Allah ya yi mashi ita. Amma wallahi ni dai a iya sani na wallahi babu hannun gwamnatin jihar Kaduna. A iya nawa sanin dai. Ban sani ba ko akwai wani abu wanda ni ban sani ba. Amma a iya sani na babu hannun gwamnatin jihar Kaduna a rikicin da ke gaban Malam Nasiru.
Da tuhuma ICPC da ake da
Dukka wallahi ni ban ji ba, ban gani ba. Amma na san dai akwai ma wanda suka yi petition, akwai wanda suka yi mene abubuwa daban-daban.
Rubuta ƙorafi.
Sannan kuma akwai rikicin shi da su Ribadu, kamar shi din Nasiru yadda ya dinga faɗe. Da su Ribadu suna menene suna menene, to duka wa'annan dai akwai su, amma muna mishi addu'a Allah ya yi mashi. Amma ni dai a gwamnatin jihar Kaduna dai ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani, ni wallahi ban ga Hannu da gwamnatin jihar Kaduna ta saba.
To, Malam Ibrahim Bayero, ba za mu baka ka tashi ba anan ba sai mun rufe maka da cewa fa akwai irin su Isa Ashiru a jam'iyyar ADC.
Eh, akwai.
Akwai irin su Shehu ABG a jam'iyyar PDP. Wanda muka ji sunan su a hukumance. Da ma sauran masu tasowa a sauran jam'iyyu.
Sosai kuwa. Sosai ma akwai 'yan takara.
Wasu ce kafin 12 rana.
Ai a hakan ma a irin wannan yanayin uban ya zama gwamna. Lokacin ma ba shi a gwamna. A irin wannan kalubalen Allah ya bashi.
So, an riga an saba kenan.
Muna roƙon Allah ne ya ƙara bashi. Allah muke roƙo ya ƙara bashi gwamna. In kuma za a duba abubuwan da ya yi ne, to insha Allahu zai sake zama gwamna.
Amma 'yan Kaduna
In dai an dubi ayyukan da ya yi, insha Allahu zai ƙara zama gwamna.
Amma 'yan Kaduna za su yi mamakin jin cewa tun zamanin Balarabe Musa babu wanda ya aiki kamar Malam Uba Sani a tenuwa ta farko.
Kwarai da gaske.
Bayero.
Wannan gaskiya nake gaya maka.
Mu zaka mu gani fa.
Ƙididdiga nake gaya maka.
Mu zaka mu gani. Aka ce.
Ka je ka bincika ka gani. Kuma ka san wani bambancin ma? Duk hanyoyin da Malam Uba Sani ke yi a ƙauyuka, ko me girman ƙauye, ko sati 2 ba a yi ba da muka je ƙaramar hukumar Jaba, muka ƙaddamar da hanya kilomita 13 daga bakin titi, hanyar da ta tashi daga Kaciya ta je Kwai ta je Kefi, hanyar gwamnatin tarayya ce. To daga wannan bakin wannan titin ta tafi wani ƙauye ana kiran shi ƙauyen Gora. Ka je ka ga irin titin da aka yi musu. Gaba ɗaya titunan da mai girma gwamna ke yi a karkara irin titunan da ake yi a birni ne masu dollop, masu laushi.
Masu nagarta.
Ba hanyoyin karkara irin wanda Makarfi ya yi ko wanda Balarabe Musa ya yi ba.
Rural area da ake magana.
Ka san na Balarabe Musa ma a lokacin su ba ma kwalta. A samu dai mutanen su samu hanyar dai, a samu dai a fito.
A sa burji kenan kila kai.
Ba, ai ƙasa ne kawai.
Proja ce.
Eh.
Proja aka
Eh, to lokacin Makarfi ko kaga ai kwara kwara ne. To yanzu hanyoyi ne masu laushin gaske. Saboda ka san yanzu fa hatta ƙauyawa suna da kuɗi, kayan noma na kuɗi, saboda haka suna sayan manyan motoci masu laushi. So in kai musu hanyoyi mara daɗi, zagin ka za su yi.
Obasiya, za mu je mu zagaya.
Ka je ka zagaya. Ka je nan Gadan Gayan ma ka hau wannan titin da aka yi daga Gadan Gayan ta ɓullo Kujama. Ka je ka hauta ka gani. Kilomita 33. Ka hauta ka je ka gani. Ba a taɓa gwamnan da ya hanya rural hanya wanda ta yi tsawonta ba. Ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kaduna. Ka je ka duba.
Menene saƙon ka na ƙarshe a wannan tattaunawar?
Saƙona shine mutane su rabu da jita-jita. Duk abin da muka faɗa su je su bincika. Su daina aiki da an ce ka ce.
Kun yarda a je a bincika?
Su je su bincika duk abin da muka ce mai girma gwamna Uba Sani yayi, a je a bincika. Kar ka zauna nan mutum ya sha shayi ya ta gaya maka abin da ba shi ne ba kawai ka ɗauka. Ka saurare mu da kyau, mu ne wakilan gwamnatin jihar Kaduna, muke faɗan mai ta yi. Idan mun faɗa, in ka ji abin ya maka nauyi, don Allah don Annabi kar ka saurari wani, ka je ka bincika. Tunda mukan faɗi wuri.
Mu za ka mu gani fa.
A je a duba.
Shi ke maganin Masu kallon mu, ku ji tattauna mu da Honorable Ibrahim Bayero.
Maganin maƙaryaci.
Za mu sake dawowa akan wa'insu bayanai wanda za mu tattauna da shi Honorable Ibrahim Bayero kuma General Obasiya na mai girma gwamna akan abin da ya shafi wayar da kan al'umma a kafofin yaɗa labaru da ma kuma abubuwan da suka shafi yaɗa manufofi na ayyukan alherin mai girma gwamna, da ma nasarorin gwamna Malam Uba Sani.
Da ma nasarori.
To mun samu ƙari insha Allah. Muna godiya a madadin dukkan ma'aikatan Tauraruwar Arewa da wannan shiri na Shahara Talk Show. Muke godiya ga shi Honorable Ibrahim Bayero Zango a da zuwan shi wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa mu kasance lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara,